Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu Rabbi, a yau na zo mana da wani sirri, sirri mai ƙarfi na biyan buƙata. Wannan sirri, sirri ne wanda aka gada iyaye da kakanni. Wannan sirri, sirri ne mai ƙarfi na Suratul Fatihatul Kitabi. Kuma wannan sirri ana yin shi ne adadin haruffan Fatihatul Kitabi, kuma sirri ne mai sauƙi ga wanda tabbas tabbas haƙiƙa yana neman biyan buƙata cikin gaggawa, domin wannan sirri ne da yake buɗe al'arshi cikin hukuncin Ubangiji, nan da nan buƙata ta shiga kuma ta biya cikin ikon Allah, domin wannan sirri, sirri ne wanda yake tafiya cikin al'arshin Allah domin saukar maka da alkhairai cikin kwanaki 3. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallo, zan buɗe muku wannan babban sirri wanda aka gada kamar yadda na gaya muku. Yadda ake wannan sirrin kuwa shi ne kamar haka: duk wanda yake so ya aikata, an ba shi fi sabilillahi. Duk wanda yake so zai karanta Suratul Fatihatul Kitabi ƙafa 139 a cikin dare ɗaya. Kuma ana yin aikin ne a wannan sigar: da farko mutum zai yi wankan tsarki, zai yi alwala, zai zo ya yi nafila raka'a biyu, sai ya zauna ya fuskanci alƙibla da dai wannan alwalar. Mala'iku 139 ne suke saukowa don tabbatar da buƙatarsa. Matakin yin wannan aikin shi ne, idan mutum ya yi wannan Fatihatul Kitabi ƙafa 139, sai ya ƙara miƙewa ya yi sallah raka'a biyu kuma. Raka'a ta farko, afuwan, za ka yi ta kamar yadda ka yi ta farko ne, ga yadda ake yin ta. Za ka karanta Fatihatul Kitabi da Alam Nashrah. A raka'a ta biyu, Fatihatul Kitabi da Iza Ja'a za ka yi. Idan ka yi, ka zo sujjada ta ƙarshe, za ka karanta Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai ka kuma ƙara da addu'o'inka. In ka gama, ka tashi ka sallame, sai ka zauna a wajen ka yi istighfari 100, salatin Annabi 100, Suratul Fatihatul Kitabi 139 kuma, sai ka yi addu'a. Bayan ka gama, ka roƙi Allah buƙatarka da kake so, amma fa ku sani buƙata ɗaya ake sawa, ɗaya kacal, ƙwalli ɗaya ita za ka yi nufi ka yi wannan aiki. Wannan sirri, sirri ne mai ƙarfi, ka yi shi da cikakken yaƙini. In riga in shiga muku masallaci, wallahi buƙata za ta biya a cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah da amincewarsa. Kai dai ko ke dai, ku tsarkake niyya kuma ku nufaci Allah kai tsaye. Hadiman da suke tsaron wannan sura, wannan aya, wannan sirri na Alkur'ani za su sauko su kuma ɗauki buƙatar ku su tafi al'arshin Ubangiji suna neman muku biyan buƙatan nan a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri ne mai ƙarfi, ba sirri ba ne na wasa. Akan kowace kalar buƙata za ka yi, kuma za ka yi aikin ne tsawon kwana 3. Za ka yi aikin ne tsawon kwana 3, banda shakku, banda waswasi, kuma ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ayyukanka. Allah zai biya buƙata ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, kuma ku tura wa ‘yan uwa da abokanan arziki domin su amfana. Idan aka yi aikin nan aka kammala, ana neman abin da Allah ya yassare a yi sadaka wa mabuƙata, musamman a ce an yi sadakar turare masu daɗi kala uku, ko kuma a yanka dabba daidai ƙarfin mutum. Insha Allahu Rabbi, Allah zai biya buƙata ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin ƙanƙanin kuma kwanaki za ku ga komai ya sauya, komai ya canja a cikin rayuwa in Allah ya yarda, insha Allah. Idan ba ka da sararin yanka ko neman manyan turare daidai ƙarfi haka ka yi sadakarsa, to za ka iya yin sadaka da waɗannan ababe. Za ka iya neman biredi guda bakwai, ƙwai guda bakwai, sai ka haɗa, sai ka bayar sadakarsa ga mabuƙata, wanda in ka ba su za su ji daɗi, za su yi farin ciki. To haka ake so wannan aiki, kuma ka yi shi haka ya kammalu. Allah ya biya mana buƙata, alfarmar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.